Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummar maza da mata. Muna ba ku dubun gaisuwa a daidai wannan lokacin. A san maganan sulhu babu tsakanin wato 'yan Gandujiya da kuma 'yan Kwankwasiya. A kamar inda suka bayyana cewa wato babu wani maganan sulhu tsakaninsu da 'yan jam'iyyar NNPP. A yayin da jam'iyyar APC ta Kano suka bayyana kenan. Za ku iya gani mun sun saki wani font nasu wanda yake da rubuce a ciki, suna magana ne akan wato sulhun da ANPP suke faɗi cewa su yi sulhu tsakaninsu, babu wannan maganar. Su ba su suna labarin sulhu ba. Saboda haka in da ku iya lura a wayannan kwanakin cewa suka yi wato jam'iyyar ANPP suna rubuta ƙaryayyaki a kwanakin nan, kuma ba su san me za su gaya ma mabiyansu ba ne, shi yasa suke ƙirƙiro wayannan maganganu saboda su kwanta ma da mabiyansu hankali. Sannan kuma wato sun san cewa ba su da wani hujja akan wannan harkan ko kuma akan wannan shari'ar za a yi a Supreme Court, shi yasa suke kawo wayannan maganganu saboda a kwanta ma da jama'a hankali gaba ɗaya, wato mabiyansu kenan na jam'iyyar ANPP na jihar Kano. Saboda in kuka duba wannan wato abin da suka APC suka tura, magana suke yi akan wato sulhun da ake maganar sulhu sulhu kwanakin nan a social media. Sannan kuma al'umma su da gaske ne suke yi, kuma su APC sun ce ba su nuna batun sulhu ba, ba sulhu, ba sulhu. Gashi nan za ku ga wannan littafin guda biyu da suka tura, su suka tura shi jam'iyyar APC da kuma logo su a ciki, sun ce ba su nuna maganar wato sulhu ba. Saboda haka ANPP su yi haƙuri a je a yi shari'a. Kamar da kuka gani kwanakin baya an ce wani sanata ya je gurin wato a Bola Ahmed Tinubu. To sanatan da ya je gurin Ahmed Tinubu ya je wani shayin sa daban ne, ba ya je maganan wani sulhu ba ne between APC da kuma ANPP na jihar Kano ba, in ji wato jam'iyyar APC na jihar Kano. Saboda haka ANPP su tsaya da shirinsu, su shirya bar kujerar gwamnatin jihar Kano, in ji wato manyan APC kenan, da kuma yadda suka rubuta cikin wannan takardar nasu cewa ANPP su shirya bar wannan wato gidan gwamnatin jihar Kano, saboda wato nasara ta wato Gawuna da kuma Garo. Ubangiji Allah ya shiga mana gaba gaba ɗayan mu. Ubangiji Allah kuma ya sa wannan abubuwan da ake yi ya zo ƙarshe.